Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ina Son Shi Ya Tsane Ni. Wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Apex World TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Dr. Hamida ta ce, Amina, na baki yarinya ta amana, ni ina ji a jikina ba zan yi rayuwa da tsayi ba, zan raba dukiya ta biyu, zan baki ta wannan yarinyar, ki aje mata har ta girma, sannan na roƙe ki da ki nesa da wannan garin saboda tagwayen suna kama sosai, za a iya ganewa. Bayan wata ɗaya da raba dukiyarta ta ba Hajiya Amina, ta ce ta ce mai ‘yarta har ta girma ta mallaki hankalin kanta. Wannan shine mafarin raba Hamida da Hanifa. Lokacin da mahaifiyar Hamida za ta rasu, a nan take ta faɗa mijinta, sai dai ta roƙe shi da yafi mata, kuma ya yi alkawari ba zai taɓa ta da maganar ba, ko da kuwa ga ‘yarsu ne. Ransa ya ɓaci, sai dai daga baya shi ma take da yake zuciyarsa mai kyau ce da tawakkali, sai ya hakura, duk da a lokacin yana bala'in sanya ga ‘yarsa guda. Bayan ta rasu ne shi ma lokacin da zai rasu ya raba dukiyarsa biyu, ya je a sirri ya ba wani malami amintaccensa mai tsoron Allah, ya ba shi amanar dukiyar Hanifa. Cewar a bata bayan ta mallaki hankalin kanta ta yi aure, domin yana ji a jikinsa wata rana sirrin da yake ɓoyewa zai bayyana. Wannan kenan. Bayan Amina ta bar asibitin bayan an yi biki ta yi 40, ta nemi alfarmar mijinta da tana son koma Kano da zama saboda siyasa, an ga yana son ‘yarsa za a iya masa zagon ƙasa. Ta lulluɓe shi da hakan ya amince mata, ta koma Kano da zama. Wata 3 da koma Amina Kano, Allah ya yi mijinta rasuwa, ta yi kuka kamar ranta zai fita, inda ‘yan uwan mijin suka yi mata kaca-kaca suka kore ta tare da cewa ba su ba ita, ta ja tsimman ‘yarta ta yi gaba. Wannan dalilin ne kuma dawo da ita Kano, inda ciwon zuciyarta ya tashi, ta fara ciwo wanda ta ji a jikinta lokacin ta ya zo ƙarshe, ganin cewa idan ta rasu ta san ‘yar amanar ta za ta iya wahala a rayuwa matsayar ta bar ta hannun dangin miji, shi yasa ta bar ‘yarta wajen yayarta amanar riƙon yarinya, don ta san yadda dangin mijinta suke ba santa da ‘yar. A yanda zuciyarsu take za su iya hallaka yarinyarta, ta faɗa ma ‘yar uwarta halakarta da Hanifa. Halakarta da Hanifa, ta kwashi takardun kadarori ta ba yayarta ta ci a ba yarinyar bayan ta yi aure. Wannan shine takaitaccen labarin. A yayin da Fatima yayar Hajiya Amina bayan ta yi shekaru 10 ta koma Abuja da zama saboda ita ma mijinta ya rasu, don haka suka koma Abuja da ita da yaronta wanda ya koma ɗan Daudu da kuma Hanifa, saboda tana da gida a can wanda iyayensu suka bar mata. Anan ta sa 'yan haya, ita kuma ta zauna ɓangare guda tana 'yan sana'o'inta in ta saboda rufawa kanta asiri. Ta ɗauki Hamida tamkar 'yar cikinta, tana kula da ita sosai, tana son ta cikin ranta, sai dai Hanifa ta tashi da wani bauɗaɗɗen hali, san ba ta son raini, mafaɗaciya ce ta gidan gaba. Tana son cin daɗi amma da guminta, hakan ya sa Masa'udu Daudu ya bata a daidaita tana ja, tana kai masa 'yan kuɗaɗe, ita ma tana samun kasanta mai tsoka, duk da kuwa kusan kullum sai ta yi dambe da mutane saboda shigar da maza da take yi in za ta fita aiki. Kullum mahaifiyarta tana mata magana ta daina shigar maza, amma ba ta ji, akan ta bar wannan a daidaita, amma abin ya ci tura. Ita da Masa'udu Daudu kuwa kullum cikin yawo suke da ɗaukan magana. Hanifa da Masa'udu Daudu suka fito domin yawatawa a daidaita. Yawo suke cike da nishaɗi a inda suka zo a babbar hanya, wuta ta ɗauke na mutane kowanne ya tsaya da abin hawansa yana jiran danja ta bada. A daidai lokacin da motocin Ahmad da security ɗinsa suka tsaya domin jiran danja, su ma su Hanifa a lokacin suka tsaya daidai motocin. Ita take tuƙi da riga da wandonta na maza da hula Yayin da Masa'udu Daudu ke gefenta sai zuba mata surutu yake. Waya yake danna kansa duƙe har danja ta bada, kowa ya kama gabansa. Sani fa suka je wata babbar restaurant suka shaƙi abincinsu. Suka biyo ma da Aminata domin kuwa da talaucin su ba ta cin abinci a ƙaramin restaurant sai na manyan restaurant na wane da wane, saboda tana samun sosai a daidaita. Duk yawancin maza take ɗauka, kuma idan ta ɗauka sukan ba ta kuɗi fiye da ninki ma, saboda za su bata, ita kuma ba ta sayan komai da su, sai dai ta zo restaurant ta ci kaza mai haɗi. Ita fa a rayuwarta tana bala'in son kaza, ko kaɗan ba ta isar ta. Hanyarsu ta dawa da Masa'udu Daudu ya ce da ita, a ke kuwa wai kaza ba ta isar ki ne? Kullum mutum ya nace da cin abinci guda kamar cin tuwon makauniya. Haha, ba za ki gane ba ne Masa'uda, ayin faɗa miki. A kaza tana da wani sirri da ita a gado, kuma wallahi samni ba ta isa ta kai ni fa ko aure na yi sai na ci kazar amarci da ake cewa wai amare da yawa ba sa cinta. A lallai za a yi rashin kunya, yau Allah na tuba, yaushe zan yi wannan sakarcin miji ya raina ni, ni dai ba zan ci ba, casma kuwa, cewar Masa'udu Daudu. Ai kuwa ka bar daɗi, ke dan Allah dakata, meye wani ka, ina laifin ki ce kin bar daɗi, amma kin wani ce kina wani ce min ka, ki kai ni jinsin da ba nawa ba, wallahi za mu ɓata da ki. Ta ce au ya haƙuri a radi na manta, to na ce ki. To ko ke fa yauwa kina ji ina baki labari, na faɗa miki kazar nan ba zan ci ba, salon a yi min wayo, wallahi ba zan yadda ba. Dariya ne fa ta kyalkyale ta ce, waye ga Masa'uda a gado? Suka sheke da dariya yayin da Masa'udu ya rufe idanu, wai alamar ya ji kunya. Haka suka ƙarasa gida suna ta shirmansu. Suna isowa su gida suka yi arba da Zuwaira makwabciyarsu da ke cikin gidan. Kallon su ta yi ta taɓa baki ta ce, Allah ya sawaƙe mu kam an kawo mana karuwai da tantirai a gida, sai tantiranci suke mana. Hanifa ta shiga gabanta don dama Zuwaira ta saba yi musu irin wannan baƙin fatan, sai ta zazzage su sosai, sai habaici ƙarara take nuna musu tsana. Ƙugu Hanifa ta riƙe ta ce, Zuwaira, wallahi yau ba wanda zai hana ni ɗirka miki na jaki a gidan nan, dama haƙonki nake, yau gashi kina mana irin haka, mahaifiyarmu tana hana mu. Mun ƙulla, to yau wallahi sai na ci ubanki. Tuni Zuwaira ta fara wuƙi-wuƙi da idanu domin Allah na gani jan faɗan kawai take, amma ba ta da ƙarfi, ba ta yi aune ba ta ji an shaƙo wuyanta tare da tiƙota a ƙasa, nan fa Hanifa ta yi ta fara jibgar kayan banza. Masa'udu shi ma ba bar shi a baya ba, domin kuwa ihu ya dinga yi yana tsalle-tsalle yana faɗin ƙara mata gwabji bakin ci ubanta don ubanta. Daga cikin gida yake jiyo ihun Zuwaira na neman agaji, da sauri mutan gidan suka fito, ai kuwa abin da suka gani ya yi matuƙar ba su dariya, babu wanda ya yi ƙoƙarin raba su sai Ammi da ta rugo da gudu ta yakice Hanifa daga jikin Zuwaira raya ɓaci. Ammi ta kalla Hanifa ta ce, Hanifa, ba na hana ki faɗa ba, me yasa ba kya ji? Zuwaira ba ta girme ki ba. Masa'udu ne katsar ya ce, haha Ammi ki barta, gwanda ta ci ubanta wallahi. Muna shigowa ta ce mana tantirai 'yan iska karuwai. Ammi ta kai kallonta ga Zuwaira ta ce, Zuwaira, fitinarki ta ishe ni a gidan nan, ne da gidana, amma kullum da baƙaƙen maganganun da kike bi na da su daga ni har yarana, kawai daga haya sai cibi ya zama gari. Kullum ina kau da kai ina haƙuri, sai ka ce don da haka ki tattara ina ku ina ku ku bar min gidana. Dama wata 3 mijinki bai biya haya ba, ya zo yana bani haƙuri. Don mutuncinsa kuke zaune a gidan nan, amma yanzu tunda abin ya zama da haka ku tattara ku nemi wani wajen, na yafe kuɗin hayar ma gaba ɗaya. Wata irin kunya ce ta lulluɓe Zuwaira ga nadamar abin da ta yi, domin kullum mijinta sai ya ja mata kunne akan ta dinga girmama Ammi domin ita ce rufin asirinsu, amma ba ta ji. Gashi yanzu ta jawo musu bayan kora ga tonon asiri.
Ita take ta kuri kullum tana nuna mijinta ya fi na kowace mace da ke gidan samun hali. Ashe ba haka abin yake ba. Mijinta ya fi na kowace rashin samu, wata rana ma gari da ruwa suke sha kawai su kwanta. Babban gida ne sosai wanda aka yi ɗakuna jere a gidan kusan biyar, kowanne ciki da falo ne, ɗan ƙarami amma ba sosai ba, yayin da ɓangaren Ammi yake babban ɓangare kasancewar mijinta ya rasu. Hakan ya sa ta yi wannan ɗakunan a gidan don suna samun 'yan kuɗin shiga idan suka sa haya. Aiko tana samu domin duk mutanen arziki ta sa, Zuwaira ce kaɗai ta fitini gidan. Sauran daga cikinsu sai dai gulma, haka Zuwaira ta fice simi-simi daga wannan wajen, cike da kunya da kuma nadama. Ammi ta ja kunna Hanifa da na Masa'udu ta ja su falo, faɗa ta dinga yi musu tare da nasiha, tana gamawa ta shiga sabgar gabanta. Hanifa ta kawo mata kazar da ta biyo mata da shi, ta rungume ta tare da kama kunnenta ta ce, "Ki haƙuri Amina." Murmushi Ammi ta yi domin tana bala'in son yarinyar tata, ko kaɗan ba ta son ganin ɓacin ranta. Shafa kanta ta yi ta ce, "Ya na iya na haƙura, ba na iya fushi da autata." Murmushi Hanifa ta yi ta ƙara rungumota tana jin son Aminta na ƙara shiga jikinta. Rabu da baki Masa'udu Daudu ya yi ya ce, "Ai dai mu gani idan tusa za ta hura wuta." Yana faɗin haka ya ficewarsa daga gidan, domin kuwa shi dama baya zama gida, kullum yana wajen 'yan uwansa 'yan daudu. Girgiza kai Aminu ta yi tare da masa fatan shiriya. Tashi Hanifa ta yi domin watsa ruwa sannan ta yi sallah. Ruwan ganyen magaryarta ta ɗauka ta nufi banɗaki domin kama ruwa, saboda Ammi ta sabar mata da tsarki da ruwan ganyen magarya ko kuma ruwa masu ɗumi. Tun tana yarinya hakan ya sa ta saba, ko kaɗan ba ta iya tsarki da ruwan sanyi saboda sabo. Ko da ta yi kuskuren yi za ta ji gaba ɗaya ba ta jin daɗi domin ba ta saba ba. Bayan ta yi wankanta da ruwan ganyen magarya haka ta gama, ta fito sannan ta ɗibi wasu ruwan masu ɗumi wanda ba su da haɗi ta yi tsarki, kasancewar za ta yi sallah dole sai da ruwa zalla. Zuwa ta yi ta yi sallah tare da ɗaukar Alƙur'ani ta karanta, sai da ta yi har sallar isha'i. Bayan ta gama ta sa kayan baccinta tare da shafa mai da turare mai ƙamshi, ta haye gadonta tare da ɗaukar waya ta binciko littattafai. Littattafai ne na Maimuna matar Abdullahi, ta ɗauko wani mai suna Ina Matsalar Take Mazan Ko Matan, dama ta fara karantawa. Tabbas tana ƙaruwa sosai, a nan ne ma ta ga illar haye-haye da tsalle-tsalle. Saboda gashi jarumar littafin ba ta taɓa kusantuwa da kowa ba, amma gashi saboda kallon fina-finai na batsa tana kawowa ba tare da namiji ya kusance ta ba. Ba ta da aiki sai haye-hayen bishiyoyi da wasannin motsa jiki irin na maza. Sai gashi ta yi aure, amma kuma ranar ta ta farko mijinta yake ta. Tabbas ta ɗauki babban darasi, dole ta ƙara taka tsantsan da budurcinta, saboda a nan ta ga an faɗi yanayin da ake faɗawa. Ɓangaren Ahmad kuwa gidansa ya sauka wanda ke a Abuja, dama akwai mai gadi da matarsa da ɗansa babba wanda yake ba fulawoyi ruwa, don haka Ahmad na zuwa ya iske ko'ina a gyare, na haka ƙarasa musu tsaro. Samtin da Hamida ta rasu baya cin abincin 'yan aiki sai dai ya je restaurant. Bayan sati ɗaya, sauri yake don wunin yau bai ga yaronsa ba, gashi ƙarfe 5 na yamma, don haka yau bai nemi mai kula da lafiyarsa ba da kuma direba, shi kaɗai ya tuƙo mota ya taho. Tafe take tana sauri don komawa gida saboda ba ta son magariba ta iske ta a hanya. Sosai take ba a daidaitanta wuta. Ji kake bam an kawo ma a daidaitanta karo, wanda sai da ta buge a goshi.
Rai matuƙar ɓace ta ɗan taka birki tare da faɗin, "Wani jakin ne?" A asali ji ta yi mai motar na danna mata oda. Kashe a daidaitan ta yi, shi ko Ahmad da yake sauri ya ga wannan a daidaitar a gaban shi. Ga shi mai adaidaitan yaƙi ba shi hanya ya wuce, duk inda ya yi nan yake ya yi kane-kane a hanya, hakan ya sa ya kai masa karo rai a ɓace. Kashe a daidaitan ta yi ta fito rai a ba daidai ba, domin gaban gilas motar ɗin ta je ta buga da ƙarfi rai a ɓaci. Shi ma ya juyo ya ga uban da ke buga masa gilas na mota, haka don haka ya sauke gilas ɗin a hankali. Abin da ya gani ne ya bala'in razana shi da ruɗa shi, yayin da ita ma kuma ta fara zunduma masa bala'i ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, wanda ba ta san ma ba shi ya jima da yin suman tsaye ba a wajen. Sosai Hanifa ke zuba tana masifa, amma gogon ko jinta baya yi domin ya lula wata duniyar mamaki, tsoro tare da al'ajabi. Ganin da ta yi tana masifar amma kamar ma bai san tana yi ba, tsabar rainin hankali ya sa ta bar wajen cike da masifa, ta ja daidaitar ta ta ba ta wuta. Kafin giftawar ido ta bar wajen, sai a lokacin Ahmad ya dawo daga suman zaman da ya yi, ya saki wata nannauyar ajiyar zuciya. Idan har ba mafarki yake ba, matarsa Hamida ya gani a matuƙar zabure. Ya fito daga motar ya waiga ko'ina, bai ganta ba. Da gudu ya ja motar ya fara shiga kowane lungu da titi don neman ta, amma shiru. Jiki a sanye ya nufi gida tare da tunani fal a ransa. Shin da gaske ne abin da idanuwansa suka gani ko kuma mafarki yake yi?
Sai uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum nake ce muku bisalam.